Masu kallo, barkanku da warhaka. A kwanan baya aka shirya wani biki a birnin Nanjing na ƙasar Sin domin tunawa da cika shekaru 80 da cimma nasara a yaƙin ƙin mamayar dakarun Japan a ƙasar Sin da yaƙin ƙin tafarkin murdiya na duniya. A cikin shirin na yau za mu yi ƙarin haske kan batun. An shirya biki mai taken tunawa da tarihi da martaba zaman lafiya a ɗakin tuna Sinawa mazauna birnin Nanjing da dakarun ƙasar Japan suka yi wa kisan gilla, inda wakilan matasa da yara na birnin da wakilan ma'aikatan ɗakin da yawansu ya kai sama da 200 suka nuna kishi mai zurfi ga ƙasarsu ta Sin. Abin lura shi ne bikin da aka shirya a wannan lokaci na musamman ya ƙara fahimtar da ƙarin al'ummun ƙasa da ƙasa ga ma'anar tarihi. To jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wang cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.